To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FBN Hausa International, mai karantawa Yazid Aliyu. Babban kotun jihar Kwara da ke zamanta a Ilori ta yanke wa babban malamin limamin cocin Mission House of Divine Land of Joy and Prayer Ministry Ajiboye Abayomi Olayinka hukuncin ɗaurin rai da rai kan laifin yi wa ƙananan yara mata uku fyaɗe a harabar cocin. Kotun ta same shi da laifuffuka uku daban-daban da suka shafi lalata da yara 'yan kimanin shekaru 13, inda kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a kowane laifin. Kotu ta bayyana cewa an aikata laifuffukan ne a gidan mission na cocin da yake yankin Aga a Gammo, inda Olayinka ya jagoranci cocin a matsayin limamin ruhaniya. Haka kuma kotun ta ƙara yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 14 a gidan yari bisa laifin zubar da cikin wasu daga cikin mabiyansa, wanda ya ci zarafinsu tare da yi musu barazana idan suka tona asirin abin da ya aikata. Gwamnatin tarayya ta ce ta kafa fiye da cibiyoyin ilimi 8,000 a faɗin ƙasar nan domin faɗaɗa samun ilimin manya da ilimin da ba na makaranta ba. Darakta mai kula da hukumar kula da yaƙi da rashin karatun ilimin manya da ilimin da ba na makaranta ba, NMEC, Dr. John Ide ne ya bayyana hakan a wata tattaunawa da ya yi da manema labarai a ranar Alhamis Abuja. Ide, wanda shi ma darakta ne na ilimi da ci gaba a NEMEC, ya ce an rarraba cibiyoyi a faɗin jihohin 36 da babban birnin tarayya Abuja. Ya ƙara da cewa an tsara cibiyoyin ne don baiwa matasa da manya damar cike giɓin ilimi, musamman wanda suka rasa damar zuwa makaranta a baya. A cewar sa, ana ci gaba da samar da wasu cibiyoyin ƙarƙashin asusun tallafawa ilimi a matakin farko don isa ga al'umma a yankunan su. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya ta yi kira ga gwamnonin jihohi da su ƙara ɗaukar matakan rigakafi da nufin kauce matsalar ambaliya, sakamakon hasashen da aka yi cewa fiye da jihohi 30 na iya fuskantar gagarumin matsalar ambaliya a daminar bana. A cewar saƙon da NEMA ta wallafa a shafinta na X, shugabar hukumar Zubaida Umar ta yi kira ga jihohi da su gaggauta ɗaukar mataki domin rage tsarin ambaliya da aka yi hasashe wanda za a iya samu a wasu yankunan ƙasar nan. Sanarwar ta ce wasu daga cikin matakan da ake tsammanin jihohi da su ɗauka sun haɗa da sake farfaɗo da shirin tsaftar muhalli duk wata-wata, da yawan gyaran magudanan ruwa da hanyoyin wucewar ruwa. Shugaban NEMA ta kuma kira ga sarakunan gargajiya da malaman addini da ƙungiyoyin matasa da kafafen yada labarai da kamfanoni masu zaman kansu da su tallafa wa ƙoƙarin hukumar wajen kare afkuwar ambaliya a ƙasar. To duka-duka ƙarshen takaitattun labaran duniya kenan daga sashen Hausa na FBN International.